Hali guda ɗaya. Yanzu a ce wai dan ka zage ni ko dan baka son wani abu nawa, gaskiya ba ka, sai dai in ba irin ka zo min da maganan da bata dace ba, shine zan iya blocking, a'a, blocking naka.
Maidawa. Na'am, sai ki rufe mutum ma kenan.
Amma yanzu a ce wai dan ka zo kana zagi na, so ina so a ce in dinga ka dinga ganin motsi na saboda ma ka dinga jin haushi. So gaskiya ban cika Sosai ma kuwa, ban cika.
Dan ki ƙara tura mishi haushi kenan. To kina son makiya kenan a tare da ke.
So ai ni bana jin daɗi a yau a ce in nayi posting a ce aka dinga, in na ji baki ɗaya babu wani abu da akwai challenge. Zaka ga wani lokaci bayan an shiru nakan ɗan jefo abin tsokana wanda zai tada hankali ko kaɗan. Yanzu kamar akwai wani da ya taɓa ce min wai ba wai ko na raina shi ba ne ko na raina ko ya fito ne daga karkara, inda ya ce min wai na taɓa yin posting na ce Allah ya aurar ga Disamba ya zo and kuma ba ma cikin irin amare. A wani lokacin na sha fama da mutane suna ta turo min da request da Allah da Annabi ki yadda, amma ni ba zan iya miki akwati ba. Wani ya ce in dai har kina so na, ni na shirya auren ki, amma a ƙauye nake, ka fahimta? So ba sa iya bambance raha, ka gane abin da zaka zo irin Kawai na fita cikin ruwan nan, ina fita cikin ruwa, ina cikin tafiya, so akwai wani mutum, babban mutum ne, sai ya tsaya ya faki ne ce da ni, "Fito, ya zo in rage miki hanya."
Dan nishaɗi.
Na ce mai to kenan.
Baki ji tsoro ba? Kin san shi?
Ban san shi ba.
A'a.
Na tsallako, ina tsallakowa na hau motan shi, sai irin na ji muna cikin tafiya sai na ji
Bayan ga ki a jikin ruwa ya miki duka?
Gaba ɗaya na riga da na jiki, hatta gashin kai na ɗiga yake.
Dama an ce mata ba kwa tsoron ruwa ko?
So na jira, na jira, ruwa bai tsaya ba, kuma akwai abin da nake so in je in yi a gida. Kawai sai na shiga, kuma babu mashin ɗin da yake anguwanmu, muna kusa da makaranta.
Zai iya ƙarasawa da ke.
Yawa Babu keke napep zuwa gida, ko mashin ne ko
Ki ce haka kika biyo ta wurin masallacin ɗahir Bauchi kenan dole?
Yawwa, kusa da wajen.
Na'am.
Ina hawa sai na je na irin firan siyasa, sai ya ce da ya gama sai ya ce da ni, "Ni kamar na san ki." Sai na ce mai ni, sai ya ce min eh. Sun ce zai iya yiwuwa saboda duk inda na je in aka ce an san ni bana
Da an
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, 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 shahara.
Masu kallonmu, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV, kuma a cikin shirinmu na Shahara Talk Show, wanda ni Najib Mustapha Bawa Tsafe ke jagorantar gabatarwa daga wannan tasha ta Tauraruwar Arewa TV. Masu kallonmu, yau mun samu bakuncin Hajiya Maryam Ya'u. Amma in muka ce Maryam Mai Ɗan Kwali, nan ne al'umma za su fi ganewa, musamman al'umma Kaduna South da kuma jihar Kaduna ma baki ɗaya da ma kuma sauran dukkan inda sunan Hajiya Maryam ya yi tambari. Hajiya Maryam Ya'u, wacce ta ƙware a wurin koyar da abin da ya shafi sanya mata a hanya akan sana'o'i da kuma abin da ya shafi sa su a hanya don su dogara da kai, kai kama har da abin da ya shafi 'yan kyale-kyale da 'yan shafa barbaɗa kumatu don matekunmu su fito su ma a dama da su. Hajiya Maryam Ya'u ta so ta buga misali tun a wancan lokaci ta hanyar inda ita ma ta fito don ta nemi abin da ya shafi wakilcin al'umma, a ba shugabanci ba, a'a, wakilci na al'umma don isar masu da saƙonsu inda ƙila ba zai iya isa ba. Hajiya Maryam Ya'u da aka fi sani da Mai Ɗan Kwali, 'yar ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudun jihar Kaduna tarayyar Najeriya a mazaɓa ta shida, Tudun Wada Kaduna, wato Ward 6 kenan, mazaɓar kansila ta shida. Yau ita ce baƙonmu a cikin shirin namu na Shahara Talk Show daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV. Hajiya Maryam, muna miki barkar zuwa.
Barka ka dai.
To yau ga ki a Tauraruwar Arewa.
Lallai ka.
To ke ma kin zama tauraruwar Tauraruwar Arewa kenan.
Lallai kam.
Eh, za mu roƙi manaja kenan ya naɗa ki tauraruwar Tauraruwar Arewa.
Lallai kam.
To yau ga cikin halarci wannan gida, ya ke kalli wannan gida na a tashar Tauraruwar Arewa da kuma kila yadda muka kwankwasa ƙofa kuma kika buɗe kika amince ba tare da wani jinkiri ba, kika ce ya kamata ke ma ki zo ki ba da sake gudunmuwa dan amfanin al'umma, domin dama shine aikin da kika saba. Ya kike kallon Tauraruwa?
Gaskiya a yanda na zo Tauraruwar Arewa, tun daga zuwa na, tun daga bakin Yawwa, tun daga bakin gate har zuwa reception da na zo, sun karɓe ni hannu biyu, and kuma yanda na ga abubuwan nasu, gaskiya
Reception da gate.
Na Yawwa, yawwa, So interested.
Abun ya burge ki kenan. Na'am. Na'am. To Hajiya Maryam, bari mu fara da abin da ya shafi kalubalen da mata ke fuskanta, musamman mu a nan ƙasar Hausa, a nan Arewa. Yadda ake kallon kila mace idan ta fara wani abu kaza, abu da ya shafi addini ko al'ada, yanayi na zamantakewa irin mutanen mu, musamman Hausa Fulani da waɗansu abubuwa, wani lokaci ba a bada goyon baya. To amma ga ke Allah ya sa kin halarci makaranta, kin yi karatu, kuma kin tafi babban kwalejin kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya da ke nan Kaduna, wato Kaduna Polytechnic, inda kika karanci daban-daban daban abubuwa. Ya kike kallon sana'a? Menene tasirin sana'a ma ga mata?
Gaskiya sana'a abu ne mai mahimmanci a wajen ɗiya mace. Sannan kuma yana taka babban muhimmiyar rawa a game da rayuwa ga baki ɗaya. Tun daga kan rayuwar zamanta na gida, rayuwanta na gidan miji tare da 'ya'yanta da iyalinta ga baki ɗaya.
Na'am. Wannan al'amari wato yana taka rawa kenan. To kina ganin wato yakan akwai tasiri da ko kuma alfanun da mata suke samu idan suka riƙe sana'a?
Sosai da sosai kuwa.
Na'am, kamar yaya?
Saboda kamar macen da take da sana'a da wacce bata da sana'a.
Akwai bambanci.
Sosai da sosai. Bambancin su yana da yawa, ba wai irin bambanci kaɗan ba, akwai tazara kamar sama da ƙasa.
Tsakanin mai sana'a da mara sana'a.
Sosai da sosai. Saboda kaga ko da a gidanku ne, ba ma wai a wajen miji ba, gidanku inda ka fito kenan.
Inda aka haife ka, inda yake dolen ka ne su can.
Yawwa, ba wai gidan miji ba. In yau a ce kana da sana'a, kana ƙoƙarin yin wani abu, zaka ga respecting ɗin da ake ba.
Girmama kan da ake.
Da ake yana da bambanci da in zaka dinga zuwa kana cewa bani bani, ballantana a wajen shi ɗa namiji. Ɗa namiji yana respecting macen da bata cika zuwa irin tana cewa yau a bata, gobe a bata ba. Yanzu macen take da sana'a.
Wato shi bani banin kamar wani illa ne tsakanin zamantakewa?
Sosai da sosai.
Yana rage kimar mace kenan a wurin miji, ko ya al'amarin yake?
Sosai ma kuwa. Saboda yanzu a ce mace ne tana da miji, sai ta zo ta ce mai yau ya bata, gobe ya bata. Ka san yau da gobe.
Sai Allah, in ji Bahaushe.
Yawwa. Zai iya yiwuwa bai da shi, kuma ka san namiji, yanzu ka zo ka tambaya ka ce a baka kaza, kuma mutum bayi da shi. So wani abun yana saurin dai kawo faɗa a taƙaice.
Na'am, a zamantakewa irin ta mu'amala. To amma idan mace tana da sana'an kuma fa?
In tana da sana'a, zaka ga soyayyen da namiji yake yi mata yana da bambanci. Yanzu a ce akwai kishiyoyi guda biyu, a ce namiji yana da mata guda biyu.
Mata biyu.
Wannan tana sana'a, ita kuma wannan ba ta yi. So zaka ga yanayin yadda zai ɗauki waccan irin da daraja yana da bambanci da yadda zai ɗauki wannan ita da wacce ba ta yin sana'a kenan. Saboda waccan ko me duk wani abinta da na wanda ya shafe ta, maybe yan uwanta, in tana so ta yi, sai ta zo ta same shi ta ce da Allah bani kaza, sai ta yi ƙaramin murya. Amma ita waccan, so in tana da buƙata, ba wai sai ta jira an yi mata ba.
Sai dai abin da yake na dole irin na haƙƙin miji, wurin zama, duk da yake ma yanzu kamar an ce wai 50-50 ake yi ko?
Ai.
Eh, kin samu wannan labarin?
Eh to, ya danganta kamar
Amma kina jin wannan labarin?
Eh to, Sosai, ya danganta da
Cewa wai ana yin 50-50? Ita ta biya kuɗin haya ko irin ta biya kuɗin makaranta, ko kin taɓa samun wannan labarin? An taɓa kawo irin wannan case ɗin a gaban ki misali?
To, ba zan manta ba. Wannan ya taɓa faruwa ne ma maybe a kaina. Yawwa, akwai wani wanda ya taɓa zuwa ya neme ni. So a shi yanda yake gani, yana gani ina sana'a inda
Tun daga shi yana ganin ki kullum fes fes, za a ga kila yana ganin ki da sufa kin maka da wasu abubuwa. To ya aka yi? Ba ni labarin yadda aka yi wannan abu.
Lallai kam. So a time ɗin da ya zo yake cewa da ni
Ma'ana an fara soyayya ne koko lokacin koko dai yana cikin manema?
Zan iya cewa ex ɗina ne. So mun zo mun rabu da shi. Bayan kuma daga baya mun zo mun haɗu da shi, sai ke ce min shi na so ya aure ni, amma
Wato ya kama kin ɗan gyagize, yanzu fa an dawo kenan, kin dawo cikin hayyacinki.
Yau. Lallai kam. Yana so ya neme ni, amma yana roƙon alfarma akan cewa in za mu bi, in kamar yanzu za mu kama haya, kamar in aka kama na gida yau kamar Yauwa, in ba da 50,000, ya ba da 50,000.
100,000 misali. Wato 50-50 da kira za a kira.
Yauwa, so da Yauwa, da kace 50-50 ɗin nan, sai ya tuna min da wannan abin da ya faru.
Eh, kaso 50-50 kenan. Wato ba wai labari ma kika ce kin yadda kenan.
Sosai,
To wai me ke kawo mazaje yanzu a irin wannan abun a Hajiya Maryam?
Eh to, gaskiya wasu har da babu, wasu kuma da mutuwan zuciya.
Su mazajen kenan.
Eh mana.
A'a.
Ko da kwaɗayin hangen abin da mace take da shi ne misali?
Eh to, kaga kamar namiji, wasu mazan kuma su ma suna da kamar son kai ta ɓangare, kamar suka ga mace tana aiki ko tana Yawwa, sai su bar mata duk wani responsibility da ya
To sai su ja hannunsu. Wanda kuma da a wuyansa yake wannan.
Sosai, kawai sai su sakan mata. So shi ma wannan wani ƙalubale ne daban. Amma yanzu kamar mace in tana sana'a, yanzu maybe magi ya ƙare, tsintsiya ya ƙare, wani abubuwa ne wanda ba wai sai ka jira namiji ba. Wani yana ɗaya daga cikin kyautatawan aure, tunda abu ne ƙarami wanda ba sai ka jira wai namiji ya Yawwa.
Wai ta ce ba ta da tsintsiya. Ko kuma ɗan magin da za a ɗan ƙarasa miyar kaza kila.
Yawwa, to kamar yanzu sai ka kira namiji ka ce mai magi ya ƙare, kaga wani abin zai ta kawo saɓani.
To wai idan ba ta sana'a ba, Hajiya Maryam, idan ba ta da sana'a fa misali?
Eh to sai
Ya za ta yi misali? Kuma ita ga ta housewife, full housewife ce yanzu ita. Eh, ya za ta yi misali?
Eh, kuma sannan kaga wasu mazan su ma suna da problem. Zaka ga ba sa barin matansu su je su nema Yawa, su yi sana'a, sai su ce wasu ce kishi, wasu dai su ce da dai sauransu dai, ka fahimta.
Ko su yi sana'a.
Ba su ce ai suna kishin iyalansu, ba za su fita su je su yi.
Iyalansu,
And kuma yana
Alfanu kenan, yana da tasiri.
Sosai da sosai, in dai har mace za ta iya riƙe kanta, ta riƙe mutuncinta da na aurenta, so ina ganin abu ne mai kyau mace ta nemi sana'a.
Na'am. To amma wani lokaci, Hajiya Maryam Ya'u Mai Ɗan Kwali, kila a irin yawon da kuka yi na yaƙin neman zaɓe da kuma ƙoƙarin wayar da mata kai da kuma kila a makaranta a irin ƙungiyoyin na ɗalibai da waɗansu abubuwa, 'yan aluta da aka yi da waɗansu abubuwa. To ya kike ganin kamar kila ana ganin raunin mata a wurin yin sana'a? Shin ita sana'an nan misali, wasu matan sai su ce sai sun samu babban jari, ita ma ta zama hajiya kamar irin Hajiya Maryam Ya'u, tana zuwa Dubai ta ɗauko ta ɗai kaza kaza. Ya me wani shawara zaki ba mata wurin rage buri akan abin da ya shafi neman sana'a?
Gaskiya kaga shi sana'a mutum zai iya farawa. Wasu zaka ga sun fara sana'a ba tare da suna da capital ba.
Ba su da jari.
Sosai. Amma wasu zaka ga
To amma ya ake fara sana'a ba jari? Dan ba mu hanyar mu kila ko misali koyan ɗinki ne ko saƙa ko menene, ko ya ake fara sana'a ba jari yanzu dai?
Eh to, kaga kamar ɗinki da ka kawo, kaga field ɗina ne.
Bangaren ki ne.
Yauwa, ɓangare na ne. Shi batun ɗinki zaka koya ne, a ce ko da yau baka da keke, maybe bara a rasa keken da ake yin haya wanda zaka iya zuwa ka yi ɗinki ka
Kila ko a wata ka maida masa da kuɗi, ko kuma kila kana kula da shi keken kenan. Ma'ana a karɓo haya wurin masu keke.
So yawa Yawa, in ka karɓi haya, in yaso in ka yi sai ka shi wannan sana'a ne na hannu wanda da hannunka za ka yi. Amma akwai sana'an da shi siya da siyarwa ne. Sannan Yau za ka iya yi ko da baka da kuɗi.
Yana buƙatan kuɗi.
Yanzu a ce za ka iya zuwa ka siya abu, kamar yanzu kina da Yawa, kina da 5,000, za ki iya zuwa ki siya abu, ko kuma in kuna da kyakkyawan fahimta da shi wannan mai siyan abun, za ka iya bada 5,000 ka ansa kayan 10,000.
5,000,
In ka zo za ka iya saidawa ka ƙara naka a kai.
To, wai ƙaramin jari ga mata, su suna ganin kamar illa ne, kila 'yan kulle-kullen da ake a gida, 'yan saide-saiden nan, wasu ma tuwon madara, wasu iloka, wasu menene, 'yan wa'innan abubuwan sai aka cewa ba su da riba, kila yara za su iya ɗauka. Shin amma ita sana'an kamar tana matsayin motsi ya fi laɓewa ne, ko ya Maryam ke kallon wannan?
Gaskiya zan iya cewa kamar
motsi ya fi laɓewa ne. Eh, to a tunda kin ga ana ɗaukar nauyin ta ai.
Haka ne. Haka ne, amma zaka ga riba ne wanda Bai taka kai, amma in ka saba da kaɗan, ba yanda za baka saba juya kuɗi ba ƙarami ka iya juya babba, sai ka saba da kaɗan.
bai taka kara ya karya ba. Wato shi ma sai an koya kenan.
Sosai da sosai.
Na'am.
Saboda ba yanda za a yi baka saba da juya kuɗi ba kai tsaye ka ce ni ce nake so in koya, kamar in koya siya da siyarwa, sai in ce ina jiran sai na samu kamar irin miliyan kaza ko 100,000 kaza, alhalin
ban fara da 50,000 ba ko 20,000.
Alhalin 5,000 ma aka banne da shi ma ban san yadda za ta iya haihuwan min ta koma 5 5 ko irin 6,000 ba. So kaga in ka fara da ƙaramin nan shi ma kamar
Kana training kanka ne kenan, kana horar da kanka.
Yawwa.
Na'am. To Hajiya Maryam Ya'u, a wadda sunan ki yafi tambari a Facebook da Mai Dan Kwali. Yanzu a kwanan nan a kafofin sada zumunta, Hajiya Maryam, musamman inda sunan ku yafi tambari, ana ganin yadda mata suke ta bidiyon tsiraici da waɗansu abubuwa, wasu su fito su ce su 'yan kaza ne, su suna yin maɗigo, lesbian, wane ne, wanda wani abubuwa ne na mugun ji da mugun gani wanda ake gani. Wasu ma suna bi wasu ta private waɗanda ba su fara wannan abun ba suna sa su, wasu ma suna ikirarin cewa su suna bin maza ne, su suna kaza. Ya ce kallon wannan zamani da kuma tarbiyya a wannan lokaci, musamman a duniyar kafofin sada zumunta, Maryam?
Gaskiya wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Sannan kuma shi wa'inda suke yi, kaman yanzu duk wanda ya yi laifi, kamar yanzu in ka yi laifi, kamar yadda in mutum ya yi aikin alkhairi.
Ya sani.
A'a, ba ma wai ya sani ba. Yanzu a ce ka yi aikin alkhairi, sai wani ya zo ya kwaikwaya. So kana da wannan percentage na Yawwa.
Akwai lada. Gaskiya ne.
Haka zalika in ka yi aikin sharri, wani ya kwaikwaya, shi ma yana da percentage na wannan. Dole kamar yanzu wanda ya fara yin kisa na
Ma'ana dai wanda ya shuka alheri.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa, zai
To wanda ya koyi da shi, shi ma zai samu wannan ladan.
Yawwa.
To ya kike kallon wannan matsayin wannan al'amari a yanzu da yadda al'amarin ya zama ya yi yawa, musamman a kafofin sada zumunta, ba wani ɓoye-ɓoye, ɓaro-ɓaro, kuma na san ke ma kina ganin irin waɗannan al'amuran da suke tafiya. A matsayin ki na mace, ya kike ji a cikin ranki?
Gaskiya ba na jin daɗi, and kuma kullum ina musu addu'an shiriya. Allah ya shirya su.
Na'am. To ya kike kallon yanayin zamani da yadda ya zo da waɗannan abubuwa? Shin kafofin sada zumunta wuri ne na nuna baɗala ko koyin abin da ya shafi mutum ya nuna cewa shi ga wani ɓangare na ba'arin mutane da ya koma, ko me ya kamata a riƙa isar da waɗannan kafofi don amfanin al'umma?
Su wa'inda suke yi, inda har sun san menene social media, da ba za su fara ba.
Menene social media?
Waje ne wanda in ka yi abu zai dinga bibiyan ka, ko da a ce ka mutu, duk shekara za ka ga za a dinga tura maka da notification. Sannan ba wai iya kai ba, har ta mutanenka za a dinga tura musu kamar
Kila ma in bidiyo ne wani ya yi screenshot kila ko ya yi screen recording.
Akwai lokacin da za ka yi nadama, kamar wani abu da ya taɓa faruwa a kwanakin baya, na san ka sani, akwai wani mutumi, wani tsoho ne haka da ya nemi wasu karuwai ba lokacin suna
Daga wata jiha can daban dai, ba sai mun sake maimaitawa ba.
Yawwa, so daga baya ya zo ya dinga ɗaukan hotuna.
Aka kawo shi wurin hukuma.
To, su matan sun zo abin ya zama musu problem saboda wasu daga cikinsu suna tare mazajensu.
sun yi aure da 'ya'ya.
To ka gani, inda a lokacin sun san akwai time ɗin da za su zo su yi aure kuma irin za su hayayyafa, kamar kaga yanzu sun san mutuncin kansu.
Kuma kila an yi abin lokacin ba social media.
Sosai.
Amma aka ɗauki hotunan nasu.
Sosai, aka dawo da shi social media. Kuma ko ma a ce akwai social media ɗin, zai iya yiwuwa su da kansu suka zo suka yi posting, a ce hakan ne ma. To daga baya zai iya zama musu, bayan sun mallaki hankalinsu yadda ya dace kenan, sun yi aure, sun san mutuncin kansu, zaka ga a time ɗin abin zai musu ciwo, zai ma 'ya'yansu ciwo, zai ma duk wani makusancinsu ciwo.
Na'am.
So gaskiya ko kaɗan bai da kyau a ce ka dinga ɗauko abin da bai dace ba kana posting a social media, gaskiya.
Na'am. To a Hajiya Maryam.
Hakan ba wayewa ba ne ko a ce yau.
To amma kuma ai mutum zai tara followers ai.
Eh to.
Za a riƙa cewa "Wow, gorgeous" in an ganki da wasu abubuwa haka.
Yau in ka tara followers yau, zai yiwu a ce dan an ɗan yayin ka a Yawwa, a daidai Yawwa, bayan watanni kaɗan, a ce in ka ma yi shekara, bayan wasu lokaci kaɗan za ka ga maganan wani ake yi.
Ka yi trending, ka ɗan yi tashe na wannan lokacin. To an ce ana samun kuɗi da wannan al'amarin, ba ki ganin kila shi ma wata sana'a ce, tunda irin su G-Fresh sun ce wannan Ice Kids din su ma suke da shi, kuɗin da suke samu ba ƙanana ba ne a social media?
Kuɗin da suke samu, za ka ga me ake cewa wai faro-faro ɗin banza a garin banza, garin banza ne a faro-faro ɗin banza, ko faro-faro ɗin banza ne a garin banza ne.
Yake karewa.
Yawwa, yanzu ka samu kuɗi yau, ka samu kuɗi yau, maybe ba zai kashe maka ƙishin ruwa da kamar ɗazu ina ga, na ga da safe ne ko da asuba ne, na hau online nake ganin ana fira da wani mawaƙi haka da yake ɗan rawa da mata, ka gane, da yake cewa shi ya san haramun ne amma yana yi. Yawwa, so ya san haramun ne amma yana yi. Shi ya sani. So wani da yake kusa da shi yake cewa kuɗin da kake samu ba zai kashe maka ƙishin ruwan da yake ba, saboda yanzu ka samu kuma ka yi spending nashi ya tafi, daga baya kuma a baka da nadama. To da nadama, sannan ko babu kuɗi, kaga kuma zaka ga ka shiga cikin al'umma irin ba za ka ji irin comfortable ba, za ka ji ka wani Yawwa.
Ba wata natsuwa. Na'am.
Saboda mutane sun riga da sun tambara ka a matsayin wani mutumi kamar mara kirki ko wanda bai san mutuncinka dai ya zube a taƙaice.
Na'am. To ya kike fama da misali yan Facebook, ba a tafi can ga ko YouTube ba ko TikTok ko kaza. Ya Maryam Rabi'u take fama da kila Masu jefa ƙuri'anta, ko in ce kila masu cewa suna so, domin na kan kika post wasu da yawa suna cewa suna son ki. Haka ya taɓa damun ki misali ko? Haka ya taɓa damun ki?
To, abin da dai kawai nake gani, they are not serious.
A'a.
Eh mana.
Ɓaro-ɓaro suna cewa suna son ki, ga yana a rubuce. Ko yanzu aka koma aka bi shafin ki yanzu, Maryam Ya'u Mai Ɗankwali, za a ga wanda suke cewa sun jefa ƙuri'a fa, su fa suna tare da ke, su fa suna son auren ki, su fa suna ƙaunan ki. Eh, kika amsa musu ko ya al'amarin yake?
To, ni dai na san abin da tun lokacin da na fara social media ko da harkan siyasa ga baki ɗaya, tunda ita siyasa na fara ta ne a social media kafin na fara yi
A aikace kenan, ta zahiri.
Yawwa.
Na'am.
So na shiga ne ba wai da niyyar ko soyayya ko wani abu ba. So
Ita siyasan ko social media, shi ke so in gane. Me yasa kika fara social media? Da niyyar soyayya ko da niyyar takara?
A'a. A'a. Na zo social media ne na farko da niyyar wayarwa mutane da kai akan Yawa, a'a, akan abin da ya danganci siyasa.
Fannin ki.
Abin da ya fara bani sha'awa kenan a social media. So daga baya kuma sai na ji ina da interest akan in shiga ita siyasan tsundum kai tsaye kenan.
Ma'ana ki shiga ayi da ke.
Yawwa.
Na'am.
So in shiga irin dumu-dumu a ce Yawwa, an ta So gaskiya bani da wani, ban je da niyan wani soyayya.
Ki tsaya takara. Na'am.
So ko mutum ma ya zo ya ce yana sona, gaskiya ina ganin kamar da wasa yake yi.
Wai yanzu idan na buɗe inbox ɗinki, zaki iya bani abin da nake in buɗe inbox ɗinki yanzu misali?
Sosai ma kuwa. Zan iya baka ya kwana ma a wajen ka.
Eh, irin samari samarin nan da suke magana, me suke cewa wai?
Ka san
Suna baki dariya irin wasu ƴan ƙananan yara misali?
Sosai kuwa.
A'a, me suke cewa?
Kaga yanzu misali a ce akwai wani da na taɓa yin posting da ya biyo ni ta, ba ma kafin ma ya biyo ni, ya Ya je ƙarƙashin comment section ɗina, ai ke tauraruwa kyakkyawa, kaza da kaza dai.
Ta private ko ta kai tsaye?
Ya yi A'a, ba wai kai tsaye na ji daɗi ko ban ji daɗi ba.
Sai kika ji daɗi? Ya rubuta miki fa?
So sai dai irin ban dai na dai irin liking haka, na ce mai na gode. Ya ƙara biyo ni ta private. So ya
Inbox ya biyo ki ko ta
Ta inbox ya ƙara, still ya ƙara koɗa ni dai haka, irin ya mun dogon rubutu. Na ce mai na gode.
To.
Sai ce da ni da Allah.
Ko ya ɗan fara fata zuciyar ne?
Aha, bai na.
To me ya ce miki?
Sai ya ce da ni, ni wallahi san ki nake kaza. Na ce mai kai haƙuri dan Allah. So wannan haƙurin da na ya kawai ya fara cewa, ke ganin kike irin kyakkyawa ɗin na mummuna.
Ah, to wai ki nuna ba ki yi kenan kuma sai aka fara kushewa kuma?
Sosai, mummuna kaza da kaza, irin ya fara zagi na, na ce to.
To fa.
Kuma ni ina da wani hali guda ɗaya. Yanzu a ce wai dan ka zage ni ko dan baka son wani abu nawa, gaskiya ba ka, sai dai in ba irin ka zo min da maganan da bata dace ba, shine zan iya blocking, a'a, blocking naka.
Maidawa. Na'am, sai ki rufe mutum ma kenan.
Amma yanzu a ce wai dan ka zo kana zagi na, so ina so a ce ka dinga ganin motsi na saboda ma ka dinga jin haushi. So gaskiya ban cika Sosai ma kuwa, ban So ai ni bana jin daɗi a yau a ce in nayi posting a ce aka dinga, in na ji baki ɗaya babu wani abu da akwai challenge.
Dan ki ƙara tura mishi haushi kenan? To kina son makiya kenan a tare da ke.
Zaka ga wani lokaci bayan an shiru nakan ɗan jefo abin tsokana wanda zai tada hazo. Ni kuma sai in yi site kawai in bar mutane da
Sai ta can tattaunawa. To wani lokaci ashe da gangan ma ke kawo topic kenan ashe.
Gaskiya na fi so irin ina so abin da za a yi cece kuce.
Argumentative kawai.
Sosai, kuma Sosai ina so in dinga ganin makiya a gefe na, saboda duk wanda yake da makiya a ɓangaren shi zaka ga ya fi saurin tashi gaba.
Ai ta musu. To amma kuma ai masoya sun fi daɗi, Maryam.
Eh, masoya akwai daɗi, amma bayan da za a ce kana yin abu a ce kowa yana son ka, to ka bincika kanka.
Akwai alamar tambaya.
Sosai.
Kin taɓa yin saurayi a cikin wayannan samarin wanda shi da ke a kika amsa mashi?
Gaskiya ban taɓa saurayi a social media.
A'a, me yasa? Me kika ɗauki yan social media to bayan kuma ke ma kina ciki?
Mutanen kirki.
Eh, to amma me yasa baki amincewa?
To, kawai dai.
To wani irin yanayi na saurayi kike so misali? Mai quality kaza ko mai kaza ko mai kaza, ko kina ganin waɗanda suka social media quality su bai miki ba?
Ba haka bane.
A rana kina samun kiran waya na samari kamar nawa?
Saurayi? Ɗaya.
Guda ɗaya kacal? Eh, wanda shine wa? Ko sirri ne?
Ok, wai sunan shi kake?
Eh, a wai na nufin yan social media misali masu kira.
Ina ba A ba social media.
To ai yanzu kin ce zaki iya bani wayan ki ma ta zauna a hannuna.
Eh mana.
To wai masu cewa ina son ki, ina son ki a cikin social media kamar sun kai nawa a inbox, musamman a Facebook?
Ai ba zan iya irga su ba.
A'a.
Gaskiya suna Sosai ma In kana so.
Za ki iya mun screenshot ki turo mu? In buga masu kallo su gani. A ashe za a ga sunayen mutane da yawa.
A'a, kai in kana so zan iya nuna maka, amma ba wai a saka a Yawwa.
Ga su da masu cewa. Na to ya maganar neman namba?
Kai, abin da ya fi ƙona min rai kenan.
A ce ki bada namba.
Saboda
Me yasa baki son bada namba?
Zaka ga wani, akwai mutanen da, akwai wasu wanda zaka ga sun ce da Allah ka basu namba, akwai wanda nake basu, akwai wanda bana basu. Irin in roƙon yayi min yawa, nakan iya ba mutum, kuma in naga kamar zuciyar mutum irin clean, nakan iya bashi. So amma bari ka ji wani magana. Mutum zai iya kiran ka irin bayan asuba da minti kaɗan ko kuma da tsakan dare wani zai kira ka.
Wai go free call za ku yi kenan kila.
Wani zai iya kiran ka irin 12 ko after 12, wai zai ce ya kira ya gaishe ka. So ba sa yin tunani wajen kira. Sannan kuma zaka ga wani da irin sassafe, maybe baka tashi daga bacci ba, ya kira ka kawai ya ce ya kira ya gaishe ka. Sannan kuma in gaisuwa ne, zai iya kiran ka yau, ya kira ka gobe, ya kira ka jibi, sannan kuma dai ya ce ya kira.
To me kike fahimta akan wannan misali in mutum yana ce da a irin wannan?
Da kira a yi gaisuwa?
Eh.
Ai to zaka ga yawanci ƙananan yara ne. So ko da akwai manyan dai, ba sa dai amfani da, ba sa yin yanda, saboda ni yanzu ba yanda za akwai time ɗin da ba zan iya kiran mutum ba, kamar magidanci. Gaskiya ba zan iya kiran shi after 9 ba, saboda na san already na tare da iyalin shi, sannan kuma ba zan iya kiran shi da sassafe ba.
Yanzu Maryam, su a mazajen social media, musamman mu ɗauki Facebook ko TikTok, tun da WhatsApp sai wanda kake da namba shi misali ko wani abu makamanta haka. To ya kike kallon mazajen social media wurin magana "ina son ki, ina son ki"?
Gaskiya saboda wani kamar iya maka magana yau, ya maka magana gobe, jibi, maybe in ka ɗan kula shi haka, kawai the next abin da zai ce maka shine "ina son ki." Alhali kuma shi relationship ba wai ana gina ta a haka bane. Maybe kuna tare ne saboda wata dama za ta iya zuwa ko wani abu, amma sai ka ga mutum kawai da ya samu, maybe kana ɗan mai magana, sai ka ji gobe abin da zai ce kawai "ina son ki."
To kuma hakan baya muku daɗi misali in an ce a "ina son ki, ina son ki", ko kun fi son sai kila kamar gingime mai naira ko wani kila mai babban mukami?
Ko kaɗan. Yanzu kamar akwai wani da ya taɓa ce min wai, ba wai ko na raina shi bane ko na raina ko ya fito ne daga karkara, inda ya ce min wai na taɓa yin posting na ce Allah ya aurar ga Disamba ya zo and kuma ba ma cikin irin amare. A wannan lokacin na sha fama da mutane suna ta turo min da request da Allah da Annabi ki yadda, amma ni ba zan iya miki akwati ba. Wani ya ce in dai har kina so na, ni na shirya auren ki, amma a ƙauye nake. Ka fahimta? So ba sa iya bambance raha, ka gane abin da zaka zo irin kana kana A in dai har kin amince ki zo mu zauna, amma ni a ƙauye nake, ko ki yafe min akwati.
dan nishaɗi aka yi shi.
A na san kin, shi da kanshi ya faɗa, na san kin fi ƙarfi na, bani da abin da zan iya ɗauke wa buƙatunki, amma dan Allah da Annabi ki haƙuri mu aure, da dai sauransu ire-iren wa'innan.
To Maryam, wannan kenan kila wa'inda suke cewa sun fito kaza kaza kaza. To akwai wasu kuma wanda su gurin su a kafofin sada zumunta in suka ga irin wa'innan matan suna ɗaukar kila ko marasa tarbiyya ne ko su lalata su ko wani abu. Ya irin approach din yake misali, kuna samun irin wa'innan kalubalen?
Gaskiya da yawa, sosai kuwa.
Mutum ya fito ɓaro-ɓaro misali ya ce ga abin da yake so?
Sosai kuwa, saboda wasu suna ganin gaba ɗaya 'yan mata social media suna ɗaukan su kaman karuwai ko 'yan iska, alhalin kuma ba haka bane.
Kin taɓa fuskantar wannan kalubalen?
Gaskiya kam.
Da mazaje da yawa?
Ba wai na taɓa fuskanta ba, ina kan fuskanta.
Wannan challenge din a kikan same shi?
Sosai kuwa.
Mutum ya fito ɓaro-ɓaro ya ce miki ga abin da yake so?
Sosai kuwa.
To ya kike da su misali?
Ya nike
Na san ke you are diplomatic, ya kike da su?
So gaskiya wasu bana ba su amsa, gaskiya ina kawai ƙyale su ne, zan ji kuma maybe akwai mutunci a tsakanin mu da shi da, amma zan dai kawai kalla, amma in zan ganka kamar ina kallon ka, as in bana kallon ka da hijabi yauwa, tunda na riga da na san ko kai waye ne. Shi ne
To kuma kila baya gurin ki screenshot na abin da ya turo miki misali?
To wasu voicing suke ko rubutawa suke su yi magana?
Rubutun mana. To ai maybe hankalin su gushewa yake a wannan lokacin. I think ni abin da nake tunani kenan.
To amma kin yarda cewa duniyan kafofin sada zumuntan yanzu kila akwai masu fakewa da guzuma suna harbin karsana, ma'ana suna yin abin da bai dace ba a ɓoye?
Sosai da sosai, suna nan da yawa.
Ya kike ganin da za a fito da chatting ɗinsu na a inbox misali, kila a nuna ma duniya?
Allah na tuba.
Eh? Abin zai yi kyau kuwa?
Ko kaɗan ba zai yi kyau.
To menene yanzu kiran ki ga baki ɗaya wurin ganin cewa al'umma su kallaci abubuwan da yake faruwa, su yi amfani da kafofin sada zumunta wurin isar da saƙo da kuma a sadar da alheri kafin irin waɗannan al'amura da kuma mutum kila zai biyo da bayanan nishaɗi ko wani baɗala ko wani abu makamantan haka?
Gaskiya ina kira ga ɗaukakin mutane duniya kenan gaba ɗaya, duk wanda irin murya na isa gare shi, akan cewa in har zai yi amfani da social media, more especially kamar in kai posting, zaka ga maybe mutanen da suka kalla ba wai su ba ne za su yi maka comment. Akwai wa'inda za su gani su yi shiru, amma za su fassara ka a wani fanni na daban.
O, rubutun kama zai iya sa a fassara ka?
Sosai ma kuwa.
A ce kila ga layin da kake?
Sosai kuwa. Ai ya danganta da yanayin rubutun da kake, maybe ko ba haka kake ba, amma kana rubutun batsa ko na banza, wani zai ce ai kai haka kake.
To kina ba da shawara, menene shawaran ki na ƙarshe ga duka gabaki ɗaya, musamman mata da muka tattauna, musamman kafofin sada zumunta, musamman abin da ya shafi siyasa, musamman shugabanni, musamman mata, sai ki rufe mana a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci.
To, kamar yadda ka fara da social media, ina kira ga 'yan uwana 'yan social media, saboda ni ina cewa yau kowane mataki zan taka, ba zan taɓa mantawa da social media.
Ta taka rawa?
Sosai kuwa.
Ta haɗa ki da samari?
A'a. Ta haɗa ni da mutanen ƙwarai, mutanen kirki, gaskiya. Ba zan taɓa Sosai.
Wanda kuma kin ji daɗin mu'amala da su.
Saboda ba zan taɓa mantawa.
Ila akwai sanyawa a hanya, misali mentorship da wasu abubuwa, a koya miki ga yadda kaza yake.
Haka ne, sosai kuwa. For instance, like you.
In kina magana a tauraruwa, ki riƙa magana akan manaja. Mu 'yan barema ne, 'yan kwadago ne a nan mu, ki riƙa magana akan manaja.
To, for Kamar kai da mai girma manaja.
Almu'assas. Na'am.
So gaskiya, a duk inda na je kuma duk matakin da na taka, bana mantawa cewa ni na fara ne daga social media. So zan fara kira gare su, ina kira gare su a ce duk abin da za ka dinga yi, ka dinga tunawa akwai gobe, sannan kuma akwai mutanen da suke kallon ka. Mutanen da suke maka comment ko likes ba su ba ne ainihin, akwai irin mutanen da suke irin suke bayan fage, yauwa, wanda su ba za su zo, ba za su ce maka komai ba.
Ba liking, ba comment, ba na amince, ba sharhi, ba sharing, ba yaɗa labarinka.
amma Yauwa, amma Yauwa, amma za su fassara ka, sannan kuma yanayin mutane za su iya zuwa su ce ai wacce kaza kaza kaza, ai haka take.
akwai fassara.
Kaga kamar da dai ina kan ba da shawara ne, amma da zan
Eh, amma to ba mu misalin, ai za mu so misalin tunda zai amfana al'umma.
Akwai wata rana da na taɓa, thank you, da na taɓa dawowa daga makaranta, rana an yi ruwa, ina ga tun daga wajajen 12 aka fara ruwan nan ya kai har 5, kuma irin ruwan mai ƙarfin nan. Hakan nan na ga bani da wani option, kuma ina so in je gida. Kawai na fita cikin ruwan nan. Ina fita cikin ruwa, ina cikin tafiya, so akwai wani mutum, babban mutum ne, sai ya tsaya ya yi parking, ya ce da ni, "Fito, zo in rage miki hanya." Na ce mai, "To shi kenan."
Baki ji tsoro ba? Kin san shi?
Ban san shi ba.
A'a.
Na tsallako, ina tsallakowa na hau motan shi. Sai irin na ji, muna cikin tafiya sai na ji
Bayan ga ki a jikin ruwa ya miki duka?
Gaba ɗaya na riga da na jiƙe. Hatta gashin kai na ɗiga yake.
Dama an ce mata ba kwa tsoron ruwa ko?
So na jira, na jira, ruwa bai tsaya ba, kuma akwai abin da nake so in je in yi a gida. Kawai sai na shiga, kuma babu mashin ɗin da yake anguwanmu, muna kusa da makaranta.
Zai iya ƙarasawa da ke.
Yauwa, babu keke napep zuwa gida, ko mashin ne ko
Ki ce haka kika biyo ta wurin masallacin Ɗahiru Bauchi kenan dole?
Yauwa, kusa da wajen.
Na'am.
Ina hawa sai na je na irin firan siyasa, sai ya ce, da ya gama sai ya ce da ni, "Ni kamar na san ki." Sai na ce mai ni, sai ya ce min eh. Sai na ce zai iya yiwuwa, saboda duk inda na je aka ce an san ni, bana ganin Yauwa.
Da an ce mai ɗan kwali. Maryam Ya'u.
Yauwa. Bana jin kamar wani abu, tunda na san za a iya sani na ɗin. So sai ya ce kamar na san ki, na ce eh to zai iya yiwuwa. Sai ce kamar mun taɓa zuwa wani taro da ke, na ce kai a'a. Na ce maybe dai ko a social media. Sai ce a social media, ya ce to zai iya yiwuwa. Ya sunan ki a social media? Na ce mai Maryam Ya'u. Ya ce Maryam Ya'u, na ce eh, mai ɗan kwali. Ya ce mai ɗan kwali, na ce mai eh, ce kai ba ke bace. Na ce me yasa?
Ba ni
Ya ganki ya ɗauko ki tsamo tsamo cikin ruwa.
Ba haka ba.
To.
Me yasa? Saboda yanda na shiga, irin na shiga na zauna shiru, irin muna tafiya da haka.
Kuma can ya san ki da hayaniya kila.
A can kuma ya sani da surutu. Sai ya ce min, "Kai, ba ke bace." Sai na ce, "Ni ce mana." So a ranar da kafin a fara ruwa na yi hoto, na yi posting a social media. Kawai sai ya shiga page ɗina.
Sai ya ɗauko.
Sai ya duba, ya ce, ya ƙara kallo na, ya ce, "Kai, ke ce?"
Ke ce
Sai ya ce, "Ni fa amma Maryam ya farko." Kafin ya duba, ce min yayi, "Maryam ya wanda na sani mai dan kwali, wata yarinya ce bi shegen surutu na sata."
A gaban ke yake ba da shi da ki?
Ni yake faɗa ma, yace, "Amma ke, you are so gentle, you are so calm, amma
Na ga yadda kika natsu a cikin mota, to ba kila ko dukan ruwa da kire ya da ke.
Haka nake a zahiri. Ba wai dukan ruwa bane, haka nake a zahiri. So, gaskiya alƙalami na yakan fi, ya fi baki na magana.
Na'am. In dai a rubuce ne kenan. Na'am.
So na baka misali ko? So ina kira ga 'yan uwana 'yan social media akan cewa duk abin da za su dinga tunawa akwai gobe, sannan kuma za su iya mutuwa, duk abin da suka dora zai iya dawowa. Ko da a ce kai baka nan, maybe ba za ka ji zafi ba, kana da yara, kana da dangi, ba za su ji daɗi ba. So duk abin da za ka yi, ka dinga duba akwai gobe.
A tuna.
Gaskiya.
Na'am.
So ta ɓangaren social media kenan. Sannan kuma ina kira ga 'yan uwana mata akan mu riƙe sana'o'i, mu riƙe sana'a, kasuwanci, domin dogaro da kai zai taimake mu, zai taimaki waɗanda suke tare da mu.
Na'am. To hukumomi fa, gwamnati da inda kuke da'awar samun wakilci nan gaba?
Wato ɓangaren siyasa. Sannan ina kira ga 'yan uwana mata domin su fito su ma su ba da irin tasu gudunmawa. Yawwa, saboda bayan da za a yi ka ce wai saboda kai mace ne babu abin da za ka iya. A'a, kai ma kana da wani rawar da za ka iya takawa, kana da wani dama, gudunmawar da za ka iya bayarwa, so kai ma ka fito a yi da kai.
Na'am.
Shi ne a taƙaice.
To, a Hajiya Maryam Ya'u Mai Dan Kwali, muna godiya. A nan gaba in lokaci za mu saki san ka'idar manajan nawa. In ya ga ya zo ya haska ka a tauraruwa, to sai ya baka wata 2 kuma kafin ya sake dawa daga in ka sake dawa kuma zai ce, to yanzu cikin kuɗin honorable councilor za a ɗebo mana kenan. A zo a biya saboda data da kuma yadda za a yi boosting ita firar. To muna godiya. To wani fata zaki ma wannan tasha ta Tauraruwar Arewa TV?
Gaskiya fatan da zan yi musu da addu'an da zan yi musu, kamar yadda ya kasance tauraruwa, Allah ya ƙara ɗaga ta, ya ƙara haskaka ta, sannan Allah ya yi muku jagora ga baki ɗayanku.
To muna godiya. Masu kallon mu, kun ji da muka tattauna tare da Hajiya Maryam Ya'u Mai Dan Kwali daga nan karamar hukumar Kaduna ta Kudun jihar Kaduna, a wacce ta so ta zama mana kansila a mazaɓa ta shida. Allah bai yi ba, amma na san bata saki kari ba, ta ce za a sake karawa, akwai sauran final kuma nan gaba insha Allah. To a madadin dukkan wayanda suka ɗawainiya wurin ganin wannan shiri ya zo muku, ni Najib Mustapha Bawa Tsafe da na jagoranci gabatarwa a wannan rana nake cewa na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, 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 shahara.